Ganduje, Allah baya bacci. Ka ce kai ne Shehu Usman Dan Fodiyo na Kano. Ka iya rushe sarakuna, ka naɗa wanda ka ga dama, ka naɗa yaranka. Yau Allah ya kawo waɗanda zuwansu kamar wanke zunubi ne da kai shekara 8 a Kano. Ka goyi da baya, ka haɗa baki da 'yan makiɗan na gargal, ka haɗa baki da 'yan gangan da 'yan ganganci. Yau ka ga ƙarshenka, Allah ya kawo kiyama ka ta tashi ta siyasa. Ka yi magana Sarki Sunusi, ka zagi dattijan Kano, ka ce musu dattijan Wukari, yanzu sai a bambance da kai da su waye dattijan Wukari. Ka shekara 8 kana yanka fulotai, kana danna dala a jihu, kana yankan ƙauna, kana da manjagarar sosa ko'ina. Yau da katafila za a sosa bayanka, domin duk abin da kai za a rushe shi, domin ginin da kai tubalin toka ne. Mun daɗe muna gaya maka waɗanda suke gindinka lalatattun mutane ne, marasa kirki, waɗanda suka iya haɗawa ba sa raba ba. Mun gaya muku taɓa mutumin da yake da ilimi, yana da martaba da mahibba da wadda Allah ya yi masa, taɓa shi a ƙasa rigima ne. Yau ga shi ka taɓa shi, yau ya zo ya yi kiliyarin ɗinku, ya gama da ku, wasu a cikin kuma sun faɗi ba su da lafiya saboda mazambata ne, wasu sun shiga daji, kai kuma ka rasa ma sambatu kake, haka na faɗa ba wa za ka bawa handin oba, saboda ka fara sambatu na wanda za a kai da wani. To Allah baya zalunci. Yau ga Sarki Sunusi, ka bar shi a sarki, za ka same shi a sarki. Ya zo ya tunkuɗe ku daga sarautar da kuke ta ƙarya. Kun cire shi daga sarautar da ya gada iyaye da kakanni. To yau da mu da ku sai mu gane wane ne dattijan Wukari. Sannan tun da naga ka ɗauko take-taken abin da Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi ya yi, Allah ya ji kansa. Ya yi faɗa da shugabansa Alhaji Aminu Kano. Ya yi faɗa da jam'iyyar da ta kafa shi. Ya yi faɗa da waɗanda suke su suka taimake shi a duniya. Sannan kuma ya naɗa sarakuna na caka. Tun da naga ka kama wannan hanyar har ka ƙara da cusa dala wanda shi bai ba, na tabbatar tashin gishirin Andrews za ka yi. Yau ƙarshen ka ya zo, na yi imanin 'yan Kwankwasiyya za su bi hakkin mutanen Kano. Ga gine-gine nan an ƙwace makarantu, an yi gine-gine a makabartu, an je ka wurin da legacy ne na shi kansa Abba Gida Gida yana kwamishina. Don kada ana harbe-harbe a.